Lalle annabi mu Muhammad bawansa ne ko manzonsa ne, wanda ya kira zuwa ga abin da Allah yake so yarda da shi. Tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi da alayensa da sahabbansa da wanda suka bi bayansu da kyautatawa har tashin kiyama. Allah ka saka mu cikinsu. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina yi muku wasiya da karan kaina mu ji tsoron Allah mabuwayi da ɗaukaka a ƙaulukanmu da aikinmu, don mu kiyaye a fili da bayyane. Wanda ya ji tsoron Allah, to Allah zai kare shi daga abin da baya so. Sannan wanda ainihin ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita daga dukkan wani ƙunci, sannan zai sa masa mafita daga dukkan wata damuwa, ya azurta shi ta inda baya tsammani. Shi yasa Allah ya ce wanda ya ji tsoron Allah zai sanya masa mafita, sannan ya azurta shi ta inda baya zato. Allah ka sa mana mafita, Allah ka ba mu tsoronka, tunda tsoronka shi zai ba mu mafita daga halin da muke ciki. ‘Ya'yan uwa musulmi, wannan al'umma ta manzo, al'umma musulunci, mafi girman ni'ima, mafi tsada da darajar ni'ima da Allah ya yi ma wannan al'umma shine aiko mata wannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da tatacciyar aƙida wacce take tabbatar da alkhairi da dukkan wani abin da ɗan adam ke so duniya da lahira, kuma take tunkuɗe dukkan wani taɓewa da sharri. Amma fa wato aƙidar da ta ƙunshi wato adala, adalci da ‘yan uwantaka, sannan kuma ta ƙunshi abin da ake ce ma hurriya. Yau ba da'awar da ake ta cewa a sami ‘yanci, to duk yana ƙarƙashin abin da annabi ya zo da shi, da daidaito da aminci. Aƙidar da annabi ya zo da ita ta tauhidi, wannan kalmar la ilaha illallah, wannan kalmomi da ake jefa su inda bai dace ba, a ce ana son zaman lafiya, ana son abin da ake ce ma ‘yanci, ana son daidaito, amma ba ƙarƙashin aƙidar da annabi ya zo da ita ba, wannan kuskure ne. In dai wannan kalmomi muna so su tabbata, to mu dawo mu karanta aƙidar da annabi ya zo da ita, mu ƙoƙari mu santa, wacce ta ƙunshi kyawawan ɗabi'u wanda suke tsarkake zukata, ta ƙunshi tarbiyya da take tsarkake zuciya, kyakkyawan tsarkakewa da za ta zama da siffofi na mutunci, na karamci, na fifiko tsakanin al'umma. Wannan aƙida da manzo ya zo da ita, ‘ya'yan uwana musulmi, ita ce wacce annabi ya kafa shika-shikanta da turakunta, ya tabbatar da ginshiƙinta, wacce take daga nan duk wani alkhairi ya ɓuɓɓugo daga aiko manzo zuwa yau. In ka ji tarihin musulunci, rayuwar sahabbai, to duk alkhairin da ka ji labarinsa ko ka gani, maɓuɓɓugansa da arzikinsa da ci gaba duk ya ɓuɓɓuga ne ƙarƙashin wannan aƙida da annabi ya zo da ita. Shi yasa amma da sharaɗin fa sai wanda suka kiyaye aƙidan haƙiƙanin kiyaye wata, suka bi shiriyar da annabi ya zo da ita, suka lizimci abin da aƙidar ta hukunta. In ka ce la ilaha illallah, ma'ana ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu manzon Allah ne, kana cewa rayuwarka komai sai da Allah ya ce za ka yi, kuma sai da annabi ya koyar. Wannan shine muqtada na kalimatu tauhid, kalimatul aqida. Shi yasa Allah yake cewa haƙiƙa wanda ya tsarkake zuciyarsa da ransa, wannan ya rabauta, wanda kuma ya turmuza ta cikin laifi da ƙin bin hanyar manzo, shi kuma ya taɓi, ya yi hasara. Yayan uwa musulmi, wannan kalma ta tauhidi da manzo ya zo da ita, ita ce take ba da ‘ya'yanta rani da damina, kullum dare da rana. Tunda annabi ya zo da wannan kalma, kalmatu tauhid, abincinta dare da rana alherin ta yake samuwa. Wannan ranar da wayewar gari da dare duk da muke gani, Allah ya sa mana ne saboda wannan kalmar. Mu ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya ƴan uwa, wannan kalma tana amfani duk tsawon zamani, dukkan yadda rikici ya rikice, in za a koma a riƙe ta, a tsaya akan hanyarta, to komai zai daidaitu. Duk abin da muke gani na masa'ib.
Musibu da fitintunu sakin wannan hanyar ne. Shi yasa hanya ce mai alheri da Allah ya tabbatar da alherin, yake cewa shin ainihin alam tara kaifa daraba Allahu masalan, baka gani ba yadda Ubangiji Allah ya buga misali, kalimatan tayyibatan, wata kalma ce da daɗa, ka shajaratin tayyibatin, aka buga misali da ita da wata bishiya ita ma da daɗa, asluha thabitun, ƙasa can jiga wato sayyanta sun kama ƙasa, wa far'uha fi sama, sannan rassanta kuma suna sama. Wato ainihin sai Allah ya ce tuti ukulaha kullahinin, tana bayar da 'ya'yanta kowane lokaci bi izini rabbiha, da izinin ubangijinta. Duk malaman tafsiri suka ce ita ce wato bishiyar dabino, yadda take da 'ya'yanta to haka nan bishiyar wato la ilaha illallah take, wanda ya faɗe ta wato za ta ba shi amfani nan duniya da lahira. Ko yaushe kana kan la ilaha illallah to kana kan alkhairi, kana kan dacewa, komanka zai tafi daidai. Wannan aƙida ta imani wato wata taska ce wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wannan al'umma tamu, ya zo mana da ita. Duk sanda ya zama ba kanta ake ba to hanya za ta bauɗe, sannan za a shiga cikin ɗimuwa, cikin ruɗu, cikin hasara. Yasa Allah ya ce wala asri innal insana lafi khusr, ɗan adam wato yana cikin hasara. Allah ya rantse da zamani ya ce ɗan adam yana cikin hasara. Sai aka ce ilal ladina amanu, sai wanda suka yi imani, wannan da annabi ya zo da shi ya kira zuwa gare shi, sannan suka yi aiki na ƙwarai. Duk wannan kalmar la ilaha illallah kenan. Sannan suka yi majunansu wasiya da wannan abin da suka yi na aikin, suka ce wani ma ya yi, sannan suka yi haƙuri akan wasiyar. Yau abin da aka rasa kenan, ba ma haƙuri akan da'awa, ba ma haƙuri kan kiran mutane su daidai. Mutum da ya fara aka fara masa inkari da challenging sai ya ja baki ya shiru, ko a gidansa baya iya faɗin gaskiya. Wannan ba hanya ce ta manzo ba. Wannan aƙida ta imani ita ce wacce annabi mu ya zo da ita, wacce take alkhairanta suna yaɗuwa a ko'ina duniya da lahira. Wato aƙida ce wanda duk ya riƙe ta to zai sami alkhairin duniya da lahira. Hakanan za ta zama kariya gare shi daga dukkan wasu abubuwa na sharri da ta'addanci wanda suke ruguza al'umma. In dai kana da imani ka riƙe kalmar nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ka ɗabbaka ta a rayuwarka, to ma'abucinta za ka ga yana nan akan hanya. Duk wata ƙura da wani guguwa da za ta taso ba za ta raba shi da wannan manhajin miƙaƙƙe na manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda me? Ita take kewaye bawa daga son zuciya. In ka ga mutum ya bi son zuciya, ya yi ba daidai ba, ya yi ɓarna, to ka tuhumi aƙidarsa. Tsammani yake ko Allah bai ganinsa, ko ba za a yi hisabi ba gobe, amma yana da aƙida wacce take tabbatacciya, sai ta ɗaura zuciyarsa, ba za shi ya son zuciya ba, ba za shi ya taɓa kayan kowa ba. Sannan wannan aƙidar ita take sa mutum ba zai ruɗu da ruɗin duniyan nan ba. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam. Wannan qur'anin in ka riƙe shi to yana shirewa zuwa ga ainihin abin da yake na daidai. Daidai din shine riko da aƙida kyakkyawa, sannan ayyuka na ƙwarai, sannan ɗabi'u kyawawa. In dai ka riƙe Qur'ani cike yake da aƙida, haka magabata suka ce Qur'ani yana kira ne kan tauhidi, yana kira kan falalar tauhidi, yana faɗin sakamakon wanda suka ƙi tauhidi inda za su je, da sakamakon wanda suka yi tauhidi. Duk Qur'ani abin da ya ƙunsa kenan. Allah ka samu dace. ‘Ya'yan uwana musulmi, mu sani lallai aƙida ingantacciya mutum in ya santa to ya san matsayinsa kenan. Wannan mutum ya san kansa, sannan zai sami haske wanda zai haskaka masa a rayuwarsa, zai tafi tafiya ta shiriya da basira da sulukin sai ya zama akan gaskiya da bin hanyar gaskiya. Sannan ya zama cewa kullum manufarsa shine tabbatar da alkhairi, tabbatar da falala, tabbatar da dacewa. Sannan ya zama aƙidarsa kullum ya yanke ya tabbatar cewa Zai nisanci duk abubuwa da suke ƙaba'i, munanan al'amura da raza'il na rashin mutunci. Mai aƙida za ka ga ba shi ba su. Duk abin da ke faruwa a yau, in ka bincika 'yan ta'addan nan, 'yan waye, 'yan waye, aƙida ce babu. Wanda duk yake da aƙida ya san za a bincike shi, ya san Allah na ganin shi, mala'iku na tare da shi, ba zai ba. Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihat sayahdihim wa yuslihu balahum. Lallai Allah ya ce waɗannan da suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, Allah ya ce da sannu Allah zai shiryar da su sannan ya gyara musu al'amuransu. Yanzu kenan muna so al'amuran mu su gyaru, ƴan uwa mu zo mu gyara aƙidan mu, mu gyara imanin mu, mu dawo kan hanya. Ya ke wannan al'umma ta manzo, mu sani sakamakon kyakkyawan aƙida a rayuwa yana da ban mamakin gaske, saboda me? Janibi ne da ke tsarkake zuciya. In ko zuciya ta tsarkaka ta gyaru, sauran jiki sai ya gyaru. Amma zuciya ta ɓaci ba magana. Da ita ce ɗan adam bawa yake tantancewa tsakanin alkhairi da sharri, yake tantancewa tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin arziki da taɓewa. Ita wannan aƙida ita take ba ɗan uwa musulmi aminci, cikakken aminci da natsuwa da shiriwa cikakkiya da haske cikakke, da faɗin Allah da ya ce allazina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ashe muna neman security da zaman lafiya da kwanciyar hankali, to mu tsaya mu yi imani na gaskiya, kar mu gauraye imanin mu da zalunci. Yau zaka ga mutum yana harka da ƴan bori, matsafa, yana harka da camfe-camfe a mulkinsa ko a neman kuɗinsa ko a malintarsa, ya saki Allah. To ya za a yi mu zauna lafiya? Allah cewa wanda suka yi imani ba su gauraye imaninsu da zalunci ba, shine shirka. Allah ya ce wannan suna cikin aminci kuma su ne shiryayyu. Duk inda za a kaɗa a raya, mu tsaya kan tauhidi, kar mu yadda a jamu da wani ƙarya, wani zai mana kaza, zai kare mana kaza. Allah ne ke wannan. Tataccen imani ingantacce yana ƙara ma bawa, ya bashi wani adireshi, ya bashi wani identity wanda zai bashi identity ne yaƙini, abin da ake kira yaƙini, ya sakankance, ya amince cewa lahiran nan za a je, kuma za a yi sakamako, kuma akwai aljanna, kuma yana rasa ran lalle zai shiga tun da ya bi Allah. Akwai wuta, wanda ya fanɗare kuma zai shiga. To aƙida tana ba tataccen imani, yana ba mutum wannan. Sannan wata jirgi ce da take ɗauke da kwantena mai kaya mai tsada, ita ce aƙida. Kar ka yadda ka ɓarar da imanin ka ɗan uwa, dan da shi zaka sami natsuwa. Shi yasa mai aƙida in ya sami ni'ima kowace iri ce, to sai ya gode ma Allah, ba zai girman kai ba, ba zai takabburanci ba, sai ya gode ma Allah. Sannan idan wata musiba ta samai nan kuma ba zai kasa haƙuri ya taraki ba, sai ya ɗauka wannan daga Allah ne, kuma Allah ne zai yaye masa, Allah zai mayar masa da mafi alkhairi. Wannan mai aƙida ke da wannan, sai ya da ƙadara ta Ubangiji, ya riƙo da ababen da Allah ya ce a riƙo wajen fita daga ƙangi, wajen kuma samun alkhairi, ba za shi jingina abin ga wani ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban, abin mamaki, abin sha'awa da al'amarin mumini, shi kaɗai ke da wannan banda kafiri. Annabi ya ce al'amarin mumini dukkansa alkhairi ne, dukka alkhairi ne. Dalili shine ya ce ba mai wannan sai mumini. In wani abu ya samai nasara, farin ciki kenan, sai ya gode ma Allah. Farin ciki lafiya ce, dukiya ce, ‘ya'ya ne, mulki ne, ko menene, sai shakara, sai ya gode. Kaga ba magana takabburanci da ƙafafa kenan, sai ya zama alheri a gare shi, haka annabi ya ce. Sannan idan abu na cuta ya samai, na damuwa, na halin ƙaƙani, sabara, sai haƙuri. Abubuwa na bala'i wanda za su samai, sabara, nan ma fa kana khairan lahu, sai zama alheri a gare shi. Ba mai wannan sai mumini. Allah ka saka mu cikin muminai. Yasa mumini a natse yake, yayi hasara Allah ya sauka, Allah ka mayan man, ya samu Allah ya ban, sai ya sa abin inda ya dace. Yayin uwana musulmi, mu sani ita wannan aƙida ta tauhidi ita ce take ɗaura rayuwar ɗan adam a nan duniya ya tafi daidai, ba zai kauce ba. Ita ce take sanya shi na da iko wajen mai galaba akan duk abubuwa na ruɗu da za su zo mashi.
Da abubuwa na fitina, da abubuwa na jarrabawa, da abubuwa na tashin hankali. In yana da aƙida sai ka ga komai a natse. Ba zai sami hawan jini ba, ba zai sami ruɗewa ba, ba zai sami depression. Duk wannan in kana da aƙida komai daga Allah ne. ‘Ya'yan uwa musulmi, kyakkyawar aƙida, wannan abin da ake ce ma aƙida, ita take nisar da bawa. Idan bawa ya nisanci aƙida daga maɓuɓɓugarta, ya nisanci hanyar manzo kenan, to daga nan kuma an shiga ruɗu a dukkan rayuwa. Zai rasa haske na imani, zai rasa haske na rayuwa. Daga nan an shiga wani yanayi mai haɗarin gaske na mushkiloli iri-iri da za su samu, da abubuwa na taɓewa, da bala'i da zai ta ɗoruwa wani bayan wani, da rayuwa mara daɗi a nan duniya wacce za ta sabbaba babu da shiga cikin duhu, duhun duhu nono ma, sannan da kuma rashin samun kwanciyar hankali, da rashin samun arziki, da kwanciyar hankali, da damuwa. Duk in an rasa aƙida wannan abubuwa za su faru. Yau halin da muke ciki kenan, galibi abin da suke damun al'umma, an ƙi a koma ga Allah, an ƙi a riƙe hanya ta ƙwarai, daga nan za a auka cikin ruɗu. Shi yasa Allah ya ce man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya kauce ma ambato na Qur'ani kenan, da wannan tauhidin, da abin da annabi ya zo da shi, to yana cikin rayuwa ta kunci, zai rayu rayuwa mai kunci. Sannan mu tashe shi gobe kiyama yana makaho. Duk abin da yake jin a duniyar nan yafi kowa ido, za a tashe shi baya gani, saboda ya kauce ma ayoyin Allah a nan bai ganin su, a can sai haka, can ma hanyar da zai bi ya tafi aljanna ya kasa gane ta. Allah ka tsare mu. Yayin uwana musulmi, mu sani lallai wannan aƙida ta musulunci, sadda duk bawa ya same ta, to duk wata guguwa da za ta zo lallai zai sami yadda zai kare kanshi, ba zai auka mata ba. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu kiyaye duk abin da zai raba mu da imanin mu, mu nisance shi. Mu tabbatar aƙidan nan ita ce, dan ita ce farko. In ta yi kyau, sallar ka za ta yi kyau, azumin ka, zakka ka, komai. Idan ta zama babu, ba ma za a duba su ba. Saboda haka abin mai haɗari ne. Allah ka sa mu dace, Allah ka yi mana jagora, Allah ka taimaki musulunci da musulmi. Wannan wato jirgin rayuwa, malamai suka ce in kana kan aƙida to jirgin za ta kai ka tudun mun tsira, za ta kai ka bakin wato teku. Amma kana barin aƙida za ta dulmiye da kai jirgin. Allah ka sa mu dace. Saboda haka ya uwa musulmi, mu sani yau duk abin da muke fama da wayyo da ƙaƙa kaza kaza, to abin da za mu yi mu koma zuwa ga wato abin da annabi ya zo da shi, shine Qur'ani da sunnarsa, mu riƙe su gamgam, mu tabbatar da su a rayuwarmu, sannan ya zama imaninmu na gaskiya ne fili da ɓoye. Wannan ya tabbata, duk za mu ga canji. Allah ne zai kawo gyara, shi zai kawo mana kwanciyar hankalin, shi zai mana maganin 'yan kidnapping, zai mana maganin kowane ɗan ta'adda in mun koma mun bi dokokinsa. Amma mun kangare mu dokokinsa, to fa shi zai sa kangararru, 'yan ƙwacen waya, 'yan waye, a rasa yadda za a yi da su. Allah ka sa mu gyara, Allah ka tabbatar mana da aƙidan mu. Mu sani yi ma annabi salati, musamman a wannan rana ta Juma'a, yana daga cikin abin da ke ƙara sanya wato a sami natsuwa, sai mu yawaita ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ke ƙara soyayya a gare shi, sannan shi ke ƙara natsuwa a rayuwa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زينا بزينة الإيمان وحببه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا جميعا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.